Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da muka kira English Staircase, ma'ana matattakalar Turanci. Domin samun ƙarin bayani akan wannan shirin da sauran karatuttukan da muka gabatar, kuna iya tuntuɓar mu ta lambar wayar mu da ake iya gani a jikin sikirin ɗin wannan bidiyon, ko kuma a tuntuɓe mu a tashar mu ta YouTube mai suna Mashin. Gode da bibiyar mu da kuke da kuma kiraye-kirayen fatan alkhairi da kuke mana. Sai mun ji daga.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a ci gaba da wannan lessons ɗin da muke kira reading steps, wato matakan koyon karatun Turanci ko kuma yadda zan koyi karatun Turanci da kaina. Kuma wannan shine lesson 22, wato darasi na 22. Kuma a wannan lesson ɗin za mu yi dubi ne akan reading long O, wato yadda za mu karanta wato doguwar O ko sautin wasali na O amma wanda yake mai ja ko kuma dogo, mai dogon sauti. Sannan a mafi yawancin kalmomi, a duk inda kuka ga O, to in dai ɗaya daga cikin alamun cewa wannan sautin na O dogon sauti ne, ma'ana kamar ja ne a wurin, shine za ku gansu ta ƙare da OL ko O double L kamar yadda yake a cikin wannan misalin da na bayar. Kuma kamar yadda muka saba kamar kullum, za mu fara ne da kalmomin da muke kira homophones, wato kalmomin da suke da sauti iri ɗaya amma ma'anarsu ba iri ɗaya ba, ma'anarsu ɗaya ba, ba kuma spelling ɗinsu ɗaya ba. Su ne kalmomin pole, P O L E pole, da P O L double L fall. Duk waɗannan kalmomi ana spelling ɗinsu ne, ana pronunciation ɗinsu ne iri ɗaya, amma spelling ɗinsu ba iri ɗaya ba, ma'anarsu ba iri ɗaya ba. Wato pole, ita ma wannan pole. To yanzu ga rukunin kalmomin da suke ƙarewa da OLE wanda suke ɗauke da, in kuka gansu yana nufin long E ce, long O ce, wato dogon sautin O ne a jiki. Ya kamata ya zamanto idan kuka zo karanta su, ku karanta su da matsayin wani abu ba haka ba. Ga su nan misalin P O L E pole, W H O L E whole, S T O L E stole, R O L E roll, H O L E hole. Pole, hole, stole, roll, hole. Waɗannan su ne rukunin kalmomin da suke da long O, wato dogon wasalin O, amma a ƙarshensa za ku ga OLE ne ƙarshen kalma ɗin. Sai kuma rukuni na biyu, wato rukunin kalmomi da suke da O amma doguwar O ce, sautin wasali ne na doguwar O amma wanda suke ƙarewa da O double L, O double L. Kamar misalin P O L, P O double L pole, C S C R O double L scroll, K N O double L knoll, T O double L toll, R O double L roll, C T R O double L stroll. Pole, scroll, knoll, toll, roll, stroll su ne rukunin kalmomin da suke ƙarewa da O double L, wanda in suka zo su ma za ku karanta su, ku gansu a karatun Turanci, ku karanta su ne da wannan O ɗin doguwar O ce, ko kuma abin da ake nufi da doguwar O, wato za ku yi mata, wato ainihin za ku yi mata ja ne in yayi daidai da masu karatun tajwidi, wato kamar kai masa madda kenan. To yanzu ga ɗaya daga cikin kalmomin kamar yadda aka saba, na ɗauke ta na sanya ta a cikin misali domin in ba ku kwatankwacin yadda za ku haɗa sentence da ita kuma da ma'anarta. Example: I took myself to the pole early yesterday. I took myself to the pole early yesterday.
Na ɗauki, na kai kaina gurin zaɓe jiya da wuri. I took myself, na kai kaina, to the poll, zuwa gurin zaɓe, early yesterday, jiya da wuri, jiya da wuri. To, kamar yadda aka saba, practice the rest. Ku ɗauki sauran kalmomin, ku gano ma'anarsu, ku haɗa su a cikin sentence. In kuka haɗa su a cikin sentence, sai ku rubuta kamar yadda muka saba, ku karanta, ku ɗau hoton takardar, ku ɗau hoton muryarku, ku turo a aji domin a sanya muku hannu kamar yadda aka saba. Da fatan shi ma kun fahimci wannan darasin. Sai a darasi na gaba nake cewa Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da kima.